A wannan munasaba, kun san abin da ya faru wannan mako, an yi hukunci akan waɗanda suka yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da hukuncin kisa a bisa doka wadda ta zo, wadda wannan doka ta dace da dokar addinin Musulunci, ita ce dokar shari'a, kundin laifuffuka na shari'ar Musulunci na jihar Kano na shekara ta 2000. Daga cikin abin da wannan kundi ya tanada, duk wanda ya ɓatanci da zagi da aibatawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsa a kashe shi. An yi wannan hukunci, wannan alkali da ya wannan hukunci, Allah ya ƙara masa katari, Allah ya ƙara masa gamon katar, domin wannan shine abin da yake wajibin alƙali. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yadhilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Allah ya sanya shi a cikin magadan Annabi Dawud, magadan annabawa masu hukunci da gaskiya, wanda suka san gaskiya suke hukunci da ita. Waɗansu kuma waɗanda suke fafutukar cewa neman musu ‘yanci suke yi, to su sani cewa dalilin alkawarin zaman mu lafiya a wannan ƙasar shine za a kiyaye martabar addinin kowa. Daga cikin kiyaye martabar addini shine a tsare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya keta martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da haƙƙin alkawarin zaman lafiya tare da musulmi. Sai dai musulmi ba za su ɗauki doka a hannunsu ba, za su jira kamar yadda aka yi a wannan, aka mayar da al'amarin wajen shari'a. To kuma a ga an yi hukuncin, to kuma ana tsaya a sa ido a ga kan cewa an zartar da wannan hukuncin. Domin kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, da'ifa ɓangare daga mu'minai ya zamanto sun halarci sun ga azabar, domin su san cewar wanda duk yayi abin da yake zai tozarta iyakokin Allah da na manzansa sallallahu alaihi wasallam, wannan shine makomarsa. Kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ginshiƙin imani ne. Allah madaukakin sarki ya ce, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ai imani da shi, a girmama al'amarinsa, a ji nauyinsa a zuci. Jin nauyinsa a zuci mabudin samun taimakon Allah ne. Ka duba Hassan ibn Thabit, waɗanda suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zambo, ya tashi ya kara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaka aljaza'u, hajauta Muhammadan barran hanifa rasulullahi shimatuhu alwafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Da yayi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ci gaba da ba da kariya ga Allah da manzansa, mala'ika Jibril yana tare da kai. To abin da ake so masu fafutukar neman yanci da suke so a bama waɗannan kariya shine wato mu tozarta Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu tozarta mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine hukuncinsa. Kuma abin da za mu nema kenan da dukkan abin da muka mallaka na basira da iko da kuma kira ga hukuma da kira ga shari'a kan a tabbatar an zartar da wannan hukunci. Kuma waɗanda suke wannan fafutukan neman ba da kariya su sani fa cewar wannan matsala ce ta zaman lafiya. Wannan matsala ce ta zaman lafiya. Idan mutum za a ƙyale kowa ya rinka zagin uban kowa, ya za a zauna lafiya? To musulmi, zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi tsanani bisa a zagi iyayenmu. Shi yasa Hassan ibn Thabit ya ce da ni da ubana da mutuncina ga baki ɗaya garkuwa ne ga kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai cewa suke yi, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, mahaifina da mahaifiyata sun zamanto fidda'u gare ka, mu miƙa su don kai ka tsira. To idan zagin iyayenmu zai zamanto sanadiyar rashin zaman lafiya, to zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban sanadi na rashin zaman lafiya. Don haka jami'an tsaro, duk wanda suka ji yayi wannan, to ba da yana daga cikin abin da zai kawo zaman lafiya su tabbatar sun kama shi tun dan kashi a hannun shari'a, kamar yadda suka yi a wannan. Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suke ƙoƙarin fafutukan neman wato wai a ɗaukaka shari'a a ƙwato musu ‘yancinsu, ta ya za ka ƙwato ‘yancin abin da yake zai zo ya raba ka da Allah? Domin daga cikinsu akwai waɗansu wanda suke musulmi ne, saboda jahilci suke wannan. To ku sani, duk wanda zai ba da kariya, duk wanda zai ba da kariya ga wanda yake keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin zai raba shi da imaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da Madina, man ahdatha fiha hadathan aw awa muhdithan fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, la yaqbalu Allahu minhu sirfan wala adla. Duk wanda ya kirkiri wani mummunan aiki ko ya ba da kariya ga mai kirkirar mummunan aiki fararre na bid'a, to la'anar Allah ta tabbata a gare shi, da la'anar mutane, da la'anar mala'iku, da la'anar mutane baki ɗaya. Allah ba zai karɓi wani aikin nafila ko na farilla daga gare shi ba. Saboda haka ahir kada makiya addinin Allah su zo su tunzura ku domin 'yan neman 'yan daloli da za su baku da sunan cewa kun kafa NGO, ku ce za ku tashi wai ku nemi ba da kariya, ku nema ma mujirimi 'yanci, bayan abin da yake zai tsarkake al'ummarmu shine a aiwatar da hukuncin Allah akan irin wannan. Lokacin da mutanen Annabi Musa, maƙiyin Allah ya yaudare su, Bil'amu ɗan Ba'ura, ya sa su suka saba ma Allah, Allah ya saukan musu da annoba, ya saukan musu da kwalara a wuni ɗaya, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, mutane sama da 70,000 suka mutu a cikin rundunar mayaƙan Annabi Musa. Sai da aka samu wanda ya yi wannan laifi, aka zartar da hukuncin Allah a kansa, sannan Allah ya dakatar, ya ɗauke wannan annoba. Shi yasa ake cewa haddi ɗaya da za a zartar a bayan ƙasa ya fi alhairi ga ƙasar bisa ruwan shekara 40. Albarkar tsaida iyaka, tsaida zartar da hukuncin Allah ya fi albarka a duniya bisa a yi mana ruwan shekara 40. Mun san dukkan rayuwar al'umma ta rataye da saukar ruwa ne. To albarkar da Allah yake saukarwa sakamakon zartar da hukuncin Allah ya fi albarkar da take sauka sakamakon ruwa da za a yi na shekara 40 a bayan ƙasa. Saboda haka kada a yi sake da zartar da hukuncin Allah yayin da ya tabbata. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin waɗanda suke gaskata imaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen soyayya ta haƙiƙa gare shi da ba da kariya a gare shi. Kuma kamar yadda ya wajaba a ya zartar da wannan, haka zalika masu sakin baki akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma kundin doka yayi tanadin horo mai tsanani a kansu. An samu wani mutum a zamanin Umar ibn Abdul Aziz ya zagi Sayyidina Usman, ya masa bulala 10, ya sake zaginsa, ya masa bulala 10. Dan tsaurin zuciya ya ci gaba da yi har sai da aka yi masa bulala 70, sannan ya daina. Ya ce da ka ƙara da haka ba zan daina ba, wayin utum uduna. To saboda haka wannan ma ya kamata jami'an tsaro su sa ido a wannan. Yana daga cikin sanadiyar rashin zaman lafiya, sakin baki akan a ƙyale mutane suna sakin baki akan waɗanda yake an tabbatar da alfarmarsu, an tabbatar da matsayinsu, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa da iyalansa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.